Bismillahir Rahmanir Rahim. Sahala a Paris. Kashi na 14. Bai min magana ba, bai tambaye ni abin da ya faru ba, bai kuma yi mini bayanin abin da likita ya ce ba. Naga kamar a ƙule yake, shiyasa ni ma na kama kaina. Ina so na yi mishi bayanin abin da ya sami mai aikin mu, amma ban ga fuska ba. Zuwa dare da abin ya ishe ni, na haura sama na same shi a ɗaki yana zuƙar sigari. Wannan karon ban yi mamaki ba tunda na riga na san yana sha. Meye haɗin ki da mutumin nan? Wani mutumi? Ya zuba min ido. Oh, Dr. Muhsin? Shine ya taimaka ya kira mana ambulance. How do you know him? A ƙofar gidansa na haɗu da shi. Ya shiru, can kuma ya ce na shirya za mu je mu duba ta a asibiti. Na shirya cikin jar atamfa mai kyau, ɗinkin riga da siket. Na yafa gyalen na fito. A haka zaki bi ni? Na kalli kaina na kalle shi na ce, ba a saka atamfa a Paris ne? Ki je ki canza. Na koma na je na saka abaya. A hanya wayata ta fara ringing, ina fidda wayar ya ce min numban sa kenan. Na yi saving number da Uncle Faruk, sai kuma na canza zuwa Mr. Dodo. Yau sati na ɗaya a Paris, Allah ya yi plan ɗinmu an samu nasara. Jiya kaka da Uncle Faruk suka wuce US wajen Aunty Sayyada. Tare da Aunty Sayyada za su je aikin hajji, saboda su Alhaji sun ce in dai ita ɗaya za ta je to ba su yarda ba. Tunda mai aikin mu ta tafi, sai ya zama ni ce ke aiki. Yaran nan Faisal da Amir ko taya ni ba sa yi, sai ma idan na yi aikin su ɓata. Da alama sai ya dawo zai nemo wata mai aikin, kafin nan dai ni ce mai yi. Yaran da suka ɓata min rai nace ba zan yi girki da su ba. Na gama gyara falo suka zo suka yi ta wasa, suka ɓaɓɓata wajen, ga kuma sauran fizzan da suka baza a ko'ina. Kiransa suka yi a waya suka faɗa masa. Allah na gani ni da wasa na faɗa musu, amma sai ga kiran shi a wayana. Ina ɗauka ya ce idan na hana yaransa abinci zai mugun saɓa min. Ina ƙoƙarin bashi haƙuri ya kashe wayar. Tsoro na kar ya ce da ya dawo zai kora ni Najeriya, na yi wa kaina salamun ƙaulan, na je na samu yaran har ɗakin su na ba su haƙuri. Suka wani haɗa rai wai ba su haƙura ba sai na musu wani abu. 'Yan duniya, ni ba sa'ar su bace, amma suka wani gara ni. Ko da yake ni ke neman sahalewar Uncle Faruk ta hannunsu. Na danne zuciyata na ce musu koma menene zan yi. Tunda na tafi, idan ka cire Anty Rafi'a da Alhaji da ya kira ya min faɗa akan shirin da muka yi ni da kaka, babu wanda ya sake kira na. Kamar ma jira suke na tafi a shafe babina a gidan. Yau kuma kwatsam sai ga kiran Yaya Yusuf. Muka gaisa, na tambaye shi maganar makaranta, ya ce har yanzu ba a janye yajin aiki ba. Ya ce min na taya shi murna ya samu aiki a Kaduna. Na mishi addu'ar Allah sanya alkhairi. Bayan mun gama wannan ya sake taƙalo min maganar soyayya. Na ce masa yayi haƙuri bana yi. FK kike so? Allah ya kiyaye. Ni yaya karatu zan yi, babu ruwana da soyayya. Ya faɗa min maganar da ta ɗan taɓa min rai kaɗan. Su Alhaji da Abba suna maganar haɗa auren FK da Amal. Amal? Yanzu Uncle Faruk Amal zai aura? Na shiga uku. Idan ta shigo gidan shi na san wajen road za a yi da ni. Gara na sama wa kaina mafita kafin lokacin. Da muka gama waya na samu Faisal a falo, na tambaye shi ya zan yi na samu aiki a nan kusa da mu. Ya tambaye ni, kina da working permit ne? Na girgiza kai. To wallahi kika je neman aiki kama ki za a yi. Faisal, ya zan yi? Wallahi ina so na ɗan samu ƴan canji a hannuna, kaga ko makaranta sai in nema. Kina son kuɗi? To ki tambayi uncle mana. Ba za ka gane ba, ba komai ne uncle zai min ba. Ina so ni ma na samu abin yi. Kaga sai na ci gaba da zama a nan ko da kaka ta dawo. Ni ban sani ba, amma na san Mrs. Julie tana neman mai kula da karenta. Mai kula da kare kuma? Idan kina so sai na mata magana. Gaskiya a'a, Allah ya kiyaye na zama mai kula da kare. Ni irin aikin nan dai ko gidan abinci haka. Duk inda kika je sai an tambaye ki working permit. Na riƙe maganar Faisal ina juyawa, amma na kasa samun gamsuwa game da irin wannan aiki. Aikin kula da kare? Cabɗi. Bayan kwana 3 sai gashi ya dawo. Ina kicin ina girki ya shigo ya same ni. Na gaishe shi ya ƙi amsawa, fuskarsa babu fara'a. To me na yi kuma? Ke kika bari Faisal da Aminu suka je birthday party? Why did not you tell me? Sallallahu alaihi wasallam. Uncle, ya aka yi ka sani? This is the last time da zaki bari yaran nan su fita ba tare da izini na ba. What were you thinking? Idan wani abu ya same su fa? Ni ba ma fatan da nake ba ne wani abu ya same su. Ta ya aka yi ya sani? The next time kika yi wani abu makamancin wannan, I won't take it lightly. Stay out of trouble. Nan ba Najeriya ba ne. Na ce a raina, ta Allah ba taka ba.
A can Gombe kuwa, tunda Abba ya gaya wa matar shi hirar da suka yi da Alhaji, ita ma ta zaunar da 'yarta ta gaya mata abin da ke faruwa. Bata yi mamaki ba da Amal ɗin tayi saurin amincewa da wannan haɗi da ake shirin yi. Dama ta jima tana crushing akan Uncle FK. Ko lokacin da ya sa aka aiko wa Sahala waya, sai da ta ji kamar ta yi kuka. Ta sha kiran number sa amma baya ɗagawa. Sau ɗaya da ya ɗauki kiranta ya ji tana kame-kame ya kashe wayar. In dai ƙanne ko ƴan uwa suka kira shi daga Najeriya, to mafi akasari maganar kuɗi ne. Tunda ba maganar kuɗi ba ne, bai son zumuncin dole. Amal ta jima tana bibiyar shi a social media handle ɗinsa, amma duk a banza ne saboda shi ba gwanin social media ba ne. A Twitter kaɗai zaka iya ganin sa, sai kuma LinkedIn. Ba gwanin hotuna ba ne, amma ta samu hotunansa wanda yayi cikin abokanan aikinsa. Wannan magana da ake yasa ta ƙara jin son shi ya shige ta. Ta jima tana tunani a ranta cewa zai yi kuwa, kasancewar shi ɗin ya girme ta nesa ba kusa ba. But yanzu ta samu confident na zaƙewa a kansa. Ta samu Hanifa suka fara planning abubuwan da za su yi idan komai ya kankama. Gashi shi wanda ake domin sa ma bai san ana yi ba. Bai ma san da zancen ba. Lokacin da su Faisal suka dawo daga makaranta na tuntuɓe shi maganar aikin nan. Ya zan yi? Dole na sa na amince da wannan aikin. Ni da shi muka gangara gidan matar, ashe tsohuwar nan ce ta rana wacce ta buga min ƙofa ranar da na je neman taimako. Faisal ya zama tafinta tsakaninmu. Matar nan na ce mata sunana Sala, amma ta wani maƙe murya tana kirana Sela. Muna kan maganar ma sai ga karen nan nata ya zo. Ta wani jawo shi jikinta tana shafa shi tana kissing ɗin goshinsa. Ni kam na ga ikon Allah. Aikina shine na kai shi yawo zuwa park zuwa awa 2 sai na dawo da shi. Nan muka fara ciniki. Muka gama saita komai muka dawo gida. Yaron nan da shegen wayo, wai sai na bashi kaso 10 na kuɗin aikina. Na ce masa kaso 7, muka haɗa deal. Ranar farko ni da Mrs. Julie da Faisal muka je. Ta nuna min inda zan kai karenta Sky da kuma abubuwan da zan masa. Abun ma ashe ba wuya, sai dai akwai nisa daga gidanmu zuwa park ɗin, sai dai hanyar akwai saurin ganewa. A kwana na uku da fita da shi, wani Mr. Laurent ya tsare ni shima da karensa. Da ke yana ɗan jin Turanci sama-sama, muka dai yi ciniki akan nawa zan dinga karɓa. Yanzu an kawo sabuwar ma'aikaciya, ita ma tsohuwa ce. Shi Uncle FK ba zai nemo mai ƙwari ba sai tsofi. Allah dai ya sa wannan kar ita ma ta zame daga stairs ta faɗo. A sati na biyu na haɗa karnuka biyar, na dinga jin daɗi don da alama na shigo Paris da ƙafar dama. Kaka tana can ana aikin hajji, ni damuwata ma hajjin bana ba a Gombe zan yi ba, ina zan samu nama? Ina zan je satan nama? Gashi sallar ta gabato, gashi babu wani shiri da na ga mai gidan yana yi. Anya ma zai yi mana layya kuwa? Wato sha'anin Bature sai a hankali. In dai batun soyayya da kare ne, sai dai a shafa musu fatiha kawai. To ni me ruwana tunda kuɗi ake biya na. Amma Allah ya isan talauci. Karen Mrs. Julie abin da yake ci a kuɗin Najeriya a kullum ya kai naira 250,000. Kwaɗayayye ne sosai. A sati sau uku zan kwashi karnuka guda biyar na tafi yawo da su na tsawon awa 2, sannan na dawo da su gida. Amma karen Mrs. Julie ya fi bani haushi. Matar nan har wanke sa take a cikin bathtub ɗinta. Sunan karen Mrs. Julie Sky. Sky kamar sararin samaniya kenan da Hausa. Amma ni na canza masa suna. Titiɓiri nake kiransa idan na fita da shi park. Sauran karnukan ma duk na canza musu suna daga Bingo zuwa Kubuwa, Sakadale. Ta ƙarshen wata 'yar ficila da ita, sunanta Princess, amma Tsillirilli nake kiranta. Allah ya kawo ruwa mu koma rafi. Ba ma tsoron likita bare ɗan sanda. Na yi nisa sosai cikin waƙar da nake yi, kawai na ji gyaran murya daga ta bayana. Na ɗan waiwayo da sauri don Mr. Dodo baya son a ɓata masa lokaci. "Barka da safiya, Uncle F." Na faɗa ina saurin riƙe bakina kar na ƙarasa da sunan da baya so. "Zan yi tafiya, kwana 3 zan yi. Stay out of trouble."
Bai bari na bashi amsa ba ya fice daga kicin ɗin. Na bi bayan shi da gwalo. Mutum kullum sai dai shi yayi magana ka saurare shi, amma kai ba zai iya saurarar maganar ka ba. To ta Allah ba tashi ba. Ba inda zan je, ina nan daram a wannan gida, sai dai ya mutu da baƙin ciki. Yau ma dai kamar kullum zan kai karnuka yawon shaƙatawa. Sai da na haɗa kan karnukan na nufi gidan Mrs. Julie saboda karenta ne na ƙarshe da zan ɗauko. Kamar kullum na ɗan danna doorbell ɗinta, na ɗan jira kaɗan, sakan 5 sai gashi an buɗe ƙofa. Titibiri na gani ya fara haushi, na sa hannu na shafa kansa. Mrs. Julie ta yi murmushi tana gaishe ni. "Bonjour, Sela." Ni ma na ce, "Bonjour, Mrs. Julie." Ni dai an sa min suna Sahala kuma ma'anarsa sauƙi ne, amma babu wani sauƙi a tattare da lamarin rayuwata, balle kuma har yau ɗaiɗaikun mutane ne kawai suka iya kiran sunan da kyau. Ko yaushe Sahala ya koma Sela? Oho dai. Na karɓi igiyar karen daga hannunta na wuce kamar yadda na saba. Ina cikin tafiya da su na ji cikina ya fara kururuwa. To ko dai gwaten da na sha da safe ne? Ni dama ban yarda da gyaɗan bature ba, abu duk chemical a ciki. Kai, ina ga dai lawashin da na yanka a ciki bata da kyau. Komai dai a Turai da bambanci tsakaninsa da na can gida. Da ke ban yi nisa da gidanmu ba, na tarkata karnuka na wuce da su gida. Mr. Dodo baya nan, Amir da Faisal ma suna makaranta. Na bar karnukan a ta baya na shige gida da gudu na faɗa toilet na zauna. Ina ta kaina, ban bi ta wasu karnuka ba. Da na fito kuwa ashe sun shigo cikin gida sun wuce kicin. Allah ya fishe ni ma komai a rufe yake, da yau na shiga uku a wajen Mr. Dodo. Ko yunwa suke ji ko kwaɗayi ne, oho. Na ciro musu sauran gwaten daga microwave na zuba musu a wani roba suka fara ci har da ture-ture. Ikon Allah, duk gatan da ake wa karnukan nan shine suke wawa akan gwate? Haka dai. In taƙaice muku labari, gani nan a gaban 'yan sanda ina ba da bayani amma sun kasa ganewa. Karnukan nan lafiya lafiya na ba su abinci, muka je park muka dawo, na maida kowanne gidansu aka bani kuɗina. Kawai ina zaune ina kallo a falo sai na ji jiniyar 'yan sanda. Tsoro ya kama ni, na shige ciki ɗaki na kulle ƙofa. Ganin ba a buɗe musu ƙofa ba sai suka fara magana da loud speaker, babu abin da nake ji a ciki sai Miss Sela. Na tsorata matuƙa, cikina ya sake juyawa. Kar fa na ƙi fitowa su fara harbi a sama a banza. To wai ma me na yi? Na ɗau waya na kira number Mr. Dodo amma shiru, ba a ɗauka ba. Ganin babu mafita na nema wa kaina lafiya na fito. Wani daga cikinsu da ke ɗan jin Turanci ya ce, "You are under arrest." Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Sahala a Paris sai Sahala a prison. Muna zuwa station na ga Mrs. Julie da kuma Mr. Lawrence, biyu daga cikinsu waɗanda nake kula musu da karnukansu. Nan na gane abin da ya faru. Ko dai wani abu ya faru da su Titibiri ko kuma an sace su shine suke zargina. Yanzu dai an tafi kiran wanda zai zo ya fassara musu bayani na da Faransanci. Ina ji ana faɗin za a kira FK Ubandoma hanjina suka kaɗa. Dama a bayan idonsa nake wannan aikin, gashi yanzu zai sani. Na san ba za mu wanye da kyau ba idan ya zo. Babbar matsalar ma shine kar ya maida ni Najeriya tun kaka bata dawo ba. To wai meye laifina ne Adam? Abinci fa kawai na bawa karnukan nan suka ɓarke da gudawa, amma yadda Turawan nan ke kururuta lamarin sai ka ce na yi kisan kai. Cikina yana ta kururuwa, ta ya zan ce ina jin gudawa da Faransanci? Ban sani ba, amma dai bari na ɗaga hannuna sama ƙila za su gane. Wani dogon mutum ne ya shigo station ɗin, ban ga fuskarsa ba amma yana sanye da jamfa farare. Allah ka sa taimako na ya zo yi tunda da alama baƙin fata ne. Umma, gyara zaki yi? Umma Bilki tayi saurin sake mattress da take ƙoƙarin ɗagawa. Ta juya ta kalli Nabila ta ce, "Eh, kyankyaso na gani shi yasa nake so na duba." Umma, kyankyaso? Ni kam ba da ni ba, bari in kira Fadila. Ta fice daga ɗakin da gudu. Umma Bilki ta ja nauyin numfashi sannan ta yi saurin ƙarasa jawo jakar da ke ƙasan gado. Kafin yaran su shigo gara ta gama abin da za ta yi. Ta ciro wani ƙullin ɗankwali daga cikin jakar ta saka shi a jakar kayanta da ta shirya. Dama Alhaji ya bata kwana 3, Kaduna za ta je za a yi wa mahaifiyarta aiki a can. Idan ta canza dalolin da ta sata a can ba za ta taɓa tracing ɗinsu ba. Kafin Fadila ta shigo ɗakin ma ta gama haɗa komai. Da ta gama ta shiga sashen sauran matan ta musu sallama. Anty Rafi'a ce kawai bata gida a lokacin.
Tsaf ta sani Alhaji ba zai taɓa zargin ta ba, domin mutum uku ne aka yi wa shaida da hannun ɓera a gidan. Abdullahi da ke ɗan taɓa shaye-shaye, sai Abbas ɗin Ummi, sai kuma ita kanta Ummin, duk da nata satan yawanci na kayan abinci ne. Yadda bata haifi ɗa namiji ba, gara ta yagi rabonta tun yanzu. Idan Alhaji ya mutu yanzu, Mama da Ummi ne za su kwashe gadon tunda su ne masu 'ya'ya da yawa. Allah ne ya taimake ta, jiya ta yi mantuwa a ɗakin Alhajin. Ɗan kunnen gold ɗinta da ta cire ta manta a saman dresser ɗinsa, ta je ɗaukowa. Idan bata je ta ɗauko ba kuwa har Ummi ta shiga ɗakin, tunda ita ce ta karɓi girki yau, shikenan gold ɗinta sun tafi kenan. Tana shiga kuwa ta ci karo da closet ɗinsa a buɗe, da alama Alhajin mantawa yayi bai rufe ba. Jakar briefcase ta gani ya ɗauke mata ido, ga jakar nan ita ma an cire lock ɗin an bar shi a buɗe. To wani irin mantuwa ne wannan? Gaskiya dai ba lafiya ba. Tana buɗe jakar tayi ido huɗu da damin daloli da ta nairori 'yan dubu-dubu. A wannan lokacin babu abin da ya zo ranta sai tunawa da tayi cewa ita ce fa mai 'ya'ya mata biyu a gidan. A bar maganar Rafi'a tunda ita gidan arziki ta fito kuma tana da aikinta, ga kuma business ɗinta da ke tafiya.